Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 130. Za ki gansu insha Allah. Gwaggo Aisha ta fi so na fiye da kowa don na yi kama da ita. Na so su zauna da mu a gidan nan amma suka ce a'a. Daddy ma ba yadda zai yi ba, sun ƙi yarda, suka ce sun fi son Maiduguri. Shine kawai Daddy ya bar su a can yana saya musu duk wani abin da suke so ya tura musu can. Amma zan gaya miki gaskiyar me yasa ba su son zama da mu. Wallahi momin mu ce ba ta son su, tana zagin su. Shine suka ce za su koma Maiduguri. Kuma Gwaggo Aisha ta ce kada na gaya wa Daddy Momi ta zage su. Da na ce sai na gaya. Amma sai na fasa don kar Gwaggo Aisha ta ji ba daɗi. Anaya sarkin magana, faɗi ba a tambaye ki ba. Sai mamaki Akira take na irin shegen surutun Anaya. Duk ta gama tona asirin gidansu kamar wadda aka tambaya. Ta zuba komai a faranti. Ita dai Rimsha da yake ba mai cika son surutu bane, tun tana amsawa Anaya har ta dawo binta da ido. A'a da kuma i. Wani lokacin ma girgiza kawai take yi tamkar Anaya ɗin na gabanta. Sai dariya ƙasa ƙasa Akira take dan ta lura Rimsha ta gaji da surutun Anaya, ita kuma Anaya kamar yanzu ma ta fara, babu niyyar dakatawa. Sai da aka kira sallar isha, cikin saurin Rimsha ta sallame ta na sauke nauyar ajiyar zuciya tare da godiya ga Allah da ya tsiratar daga ita daga takurar Anaya. Ita kuwa Anaya cewa ta yi idan ta yi sallah za ta sa kiranta. Da okay kawai Rimsha ta bi ta da shi, ba dai dan ta kira din sai ta ɗauka ne za ta ji surutun nata ba. To wallahi ba za ta ɗauka ba, ta faɗa a ranta tana turo baki. A haka ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Bayan ta fito Akida ta shiga. A tare suka yi sallar magariba suka zauna har lokacin isha'i. Bayan sun yi isha ne Ramsha ta miƙe don ta kai wa Layan abinci. Ita kuma Akida ta yi saman gado tare da jawo wayarta don ta hira da masoyinta a WhatsApp. Tunda yanzu ya bata damar tana yi mishi magana a WhatsApp. Amma ko a WhatsApp ɗin lambar sa a rufe take. Da sallama ɗauke bakinta ta shiga ɗakin. Yanzu ta daina tsayuwar jiran sai an amsa mata sallama. Tana zuwa za ta yi sallama ta faɗa. Babu kowa a ɗakin, da alama sun fita. Inda ta saba ajiye abincin a nan ta je ta ajiye tare da zama tana tunanin ina kuma suka shiga. Bata gama rufe tunanin nata ba ya shigo cikin ɗakin yana mai yin sallama ƙasa ƙasa. Da mamaki ta amsa sallamar ƙasa ƙasa ita ma. Kenan dama idan zai shigo ɗakin nasa yana yin sallama, ta tambayi kanta. Ta ƙasar ido ya kalli inuwarta, hakan ya tabbatar mashi da mutum a cikin ɗakin. Kwata-kwata ya manta da ya ce zai kalle ta idan ta shigo. Zai kalli wace ce su Arif suke so haka. Da yake yana jin yunwa sai ya wuce wajen da ya saba zama ya zauna. Yana zama gaba ɗaya wutar gidan ta ɗauke ɗif kamar dama wutar NEPA ce. Mamaki ne ya kama shi. Ta yaya aka yi injin ɗin nan ya mutu? Tunda ya zo Naija da aka ɗauke NEPA sau ɗaya aka yi wajen 3 hours ba a dawo da shi ba. Daga nan ya yi watsi da NEPA ya sayo wani tamfatsetsen injin mai matuƙar gudu da bada wuta. Baya shiri da zafi, shi yasa ba zai iya zama babu wuta ba. Wani irin mugun tsoro ne ya darar mata a ranta ganin duhu ya mamaye ko ina na cikin ɗakin. Shiru shiru wutar bata dawo ba, shi kuma bai kunna wutar wayarsa ba. Yana jin ta yadda take wani jan numfashin tsoro a hankali a hankali. Almost 10 minutes shiru, babu wuta babu labarinsa, sai raba idanu take, shi kuma har jikinsa ta fara haɗa zufa. Guntun tsaki ya ja tare da ɗago kan nasa da nufin ya miƙe ya nufi wajen. Kwatsam sai ga hasken wutar ta dawo. Wani mahaukaciyar ihu ta kurma tare da sulale a ƙasa sumammiya. Da mamaki ya kalle ta kwance a ƙasar. Ko me ya suma da ita oho? Yarinya kamar mai aljanu, kamar kanta biyu. Da yake tana kwance ne sai bai samu damar ganin fuskanta ba. Kuma irin kwanciyar da ta yi, ta ɗaura hannunta ɗaya a saman kumatunta. Dan lokacin da take kurma ihun sai ta dafa kumatun nata da hannayenta duka biyu. Ba komai ne kuma ya sa ta suma da kurma ihun ba face ganin cikin ƙwayar idanunsa da ta yi tana fuskantar sa. Gashi da yake a duhu ne idanun nasa a buɗe suke sosai, kuma shi ma yadda ya yi yunƙura zai tashi ita yake fuskanta. Hakan ya sa ta kalli cikin ƙwayar idanunsa. Komawa ya zauna, har ya kai hannu zai ɗauki ruwa ya zazzage mata a kai. Nan take zuciyarsa ta tunanin mishi da irin farin ciki da triplets ɗinsa suka shiga ɗazun a dalilinta. Har ga Allah ya ji daɗin da bai taɓa ji na ganin su a wannan farin cikin ba. Tuna hakan yasa ya fasa zazzaga mata ruwan sanyin don kada ta cutu sosai. Idan ya zazzaga mata wannan ruwa mai uban sanyi to fa a haukace za ta tashi. Ana haka sai ga Arif ya shigo ɗakin, shi ma yanzu ya idar da sallah. Daman sun rabu da Layin ne, shi ya wuce bedroom ɗinsa don yin sallah a can. Imran Layin kuma suka wuce masallaci. Wajen su ya nufo don su ci abinci. Yanzu kusan gaba ɗaya ya tare a ɗakin ɗan uwansa. Kai, subhanallah, Layin, me ya samu sister kuma? Kamar babu shi a ɗakin bai amsa ba, sai ma yunƙura da yi zai miƙe ya bar wajen. Shi sauri Arif ɗin ya ce, "Please zauna, bari na yi maka serving abinci ko?" Ba musu ya koma ya zauna don yunwa yake ji. Ɗaukar ta cak Arif yayi ya fara yana ciza leɓɓansa, alamar zafi kafaɗan shi ke masa, dan akwai sauran ciwo sosai a hannun nasa. Saman sofa da ke cikin ɗakin ya kwantar da ita tare da dawowa wajen ɗan uwan nasa yana cizar lallausan leɓɓansa. Abinci ya zuba musu suka ci a tare kamar ɗazu. Bayan sun kammala ya kwashe kayan abincin ya ɗora saman tebul da ke cikin ɗakin. A tare suka miƙe, Layin ya nufi toilet, shi kuma ya haye saman gado. Ita kuma tana suma a saman sofa. Wanka Layin ya yi tare da fitowa ya shirya cikin kayan barcinsa, riga da wando masu kyau ga laushi kamar auduga. Ba su da nauyi ko kaɗan, kamar dai kullum launin white color ne. Saman gadon ya dawo ya kwanta yana zuba uban ƙamshi. Yana kwance Arif ya miƙe shi ma ya nufi toilet ɗin don shi ma ya yi wanka. Shiryawa ya cikin kayan barci na Lion. A 'yan kwanakin nan ma kayan ɗan uwan nasa yake sawa. Dan kusan ya tare ya dawo ɗakin ɗan uwan nasa. Idan ya shigo baya fita har sai idan zai yi wani abin Kayan barcin Lion ya saka yanzu ma. Saman gadon ya zo ya kwanta kusa da ɗan uwan nasa, har lokacin Rimsha tana sume kwance saman sofa, da alama shi ma Arif ɗin ya mance da ita a wajen. A kwanciyar tasu suna fuskantar juna, Lion idanunsa a lumshe, shi kuma Arif ya tsare shi da idanu yana ƙara mishi kallo tare da godiya ga Ubangijin da ya yi musu wannan kyakkyawar halitta haka. Daga ƙarshe Arif ya juya tare da ɗauko wayarsa da ya ɗaura saman bedside drawer ya shiga latsawa don kwata-kwata baya jin barci, shi kuma Lion da alama barci yake ji sosai, shi yasa ma yayi barcinsa abinsa. Ita kuwa Akila tana kwance tana chatting da masoyinta, bata wani damu ba dan Rimsha bata dawo ba. Shi kuma Imran yana ɗakinsa yana shirin barci. Daular mutuwa. A yau daular mutuwa take ƙara shekara guda akan shekarun hassasa ta da aka yi. Sai murna suke yi, an ƙawata gidan tamkar ba gidan ba. Sun yi amfani da tsafin su wajen sauya gine-ginen da ke cikin gidan. Sun fito da sabbin gine-gine tare da sabon fenti. Ga wasu balloon da kayan ƙyalƙyali da aka zuba kamar wajen fati. Kai idan ba an ce maka nan daular mutuwa ba ne, ba za ka taɓa ganewa ba saboda tsantsar kyan da ya yi. Su Barbushi duk sun zama kyawawan matasa masu jini a jika, ma'ana sun koma ainihin halittar da Allah ya yi musu, kyawawan matasan ƙabilar Ibo ne. Duk wanda ya san Ibo ya san su da tsawo da kuma ƙiba. Mafiya yawancin su farare ne kuma kyawawa. To su ma haka suke, farare ne tas kyawawa, ga tsawo da ƙiba. Suna da ƙirar ƙarfi kamar masu ɗaga ƙarfe, ma'ana masu yin gym. Kuma ba wani gym da suke yi, halitta ce kawai da mafiya yawan mazan Ibo haka suke. Fadar Queen an ƙawata shi da wani irin mahaukacin kyakkyawar zazzafar kwalliya. Komai na cikin fadar navy blue ne. Ga wasu tsala-tsalar kujeru da suka yi amfani da tsafin su wajen ƙera su. Idan ka kalli fadar Queen sai ka yi zaton wani katafaren daula mai tarin arziki na wani hamshakin basarake ne. A cikin fadar akwai wani hawa step uku a haka. A saman step ne aka ƙawata wa Queen kujerar da za ta zauna, sai dai kujerun guda biyu ne a wajen ba ɗaya ba. Sai shagali ake yi, su Baba da yake sun saba gani duk shekara sai ba su wani damu ba. Wai shin menene makasudin hassasa daular mutuwa ne? Kamar yadda na gaya muku a baya, to kabilar Ibo ce. Sun hassasa ta ne ma don tsafe-tsafen su na samun maƙudan kuɗaɗe. Suna ɗebo yara daga arewa zuwa wajen. Da wuya ka samu ɗan kudu a cikin waɗanda ke cikin gidan. Ko da gigin wasa ba za ka taɓa gani sun yi kuskuren kamo ƙabilarsu ba. Suna tsafi sosai da jikin mutane. Ba iya yara ba har da manya wanda ya yi sake da addininsa. Suna shan jini sannan kuma suna cin naman mutane. Suna sayarwa wasu gidan matsafar wani sassa na ɗan adam idan suka buƙata don yin tsafin su. A kaf faɗin ƙasar nan da wuya a samu gidan matsafa da suka kai su girma da komai da komai. Sun shahara ta wannan ɓangaren ba kaɗan ba. Duk wanda ya shiga wannan gida baya fita, an rufe babinsa. Murna a wajen su ba a magana. Wata kyakkyawar halitta ce ta fito daga wani katafaren kyakkyawar ɗaki. Wannan halitta mace ce, a shekaru ba za ta wuce 22 years ba, tana da tsawo sosai amma ba ta da ƙiba. Ga shape kamar ita ta yi kanta, fara ce tas, ga hancin nan ɗan siriri kamar karas. Ya zauna sosai da kyau a saman kyakkyawar farin fuskarta. Ɗan bakin nan nata ɗan ƙarami, lips ɗinta launin dark purple ne. Kyau iya kyau wannan matar ta yi. Sanye take da doguwar riga launin black color. Rigar tata tana ja har ƙasa. Riga irin wedding gown ɗin nan. Kanta babu ɗan kwali, ta zuba gashin nata har gadon baya. Tamkar ita ta bawa kanta wannan kyakkyawar gashin. Gashi irin gashin mai gazar-gazar ɗin nan ne, sai wai ya kwanto mata har baya. Wannan mata ba kowa bace face Queen. Saman ɗaya daga cikin kujerun da aka tanada mata ta nufa, ga wasu kyawawan fararen samari guda biyu suna take mata baya. Sai ƙasa da kai su Barbushi suke alamar girmamawa. A gaba ɗaya cikin fadar Queen ɗin ita ce ƙarama, amma kuma ita kowa yake durƙusawa don girmamawa. Har sai da ta zauna a saman kujerarta su ma suka zazzauna a nasu kujerun. Tana zama bai fi da minti 5 ba mahaifiyarta ta fito, wadda ita kuma dattijuwa ce da akalla za ta iya kai 45 to 50 years haka. Da kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa yes, tabbas ita ta haifi Queen. Ba komai zai sanya ka yi tunanin hakan ba face muguwar kamannin da ke akan fuskokinsu. Tana takawa bodyguards guda biyu suna take mata baya kamar da yadda suka rako Queen. Har sai da ta zauna bodyguard ɗin suka juya zuwa ta bayan su suka tsatsaya don tabbatar da tsaro a kansu. Cikin yaran su mahaifiyar Queen ta buɗe musu taron. Kowa yana zaune saman tsadaddun kujerun, sun sha kwalliya na ƙin ƙarawa, suna da yawa sosai. Akalla sojojin ko in ce dakarun Queen za su iya kai su 50 haka. Dukansu babu wani yare na daban a ciki, duk yaran su ne. Hakan zai tabbatar maka da ba ƙaramin shiri suka yi wa wannan baƙin azzalumin gidan ba. Cikin yaran su suka gudanar da komai, sun ɗauki tsawon lokacin suna magana wadda akalla zai kai awa 3 zuwa 5 haka. Sai tattaunawa suke, da alama suna ƙara yin shawara ta yadda za su ƙara buɗe gidan ne, ta yadda za su inganta shi ya ƙara girma fiye da tunani. Shine abin da suke tattaunawa. Kowa yana kawo shawararsa akan ga yadda za su yi. Queen da shiru bata ce ko uffam ba, mahaifiyarta ke magana. Daga ƙarshe ma mahaifiyarta ta ce ta yanke shawara ga matsayar da za su tafi a kan shi don su ƙara faɗaɗa gidan nasu. Duk wannan taron da suka yi babu Duna, babu alamarsa. Wai shin ina Duna ɗin? Ina suka kai shi?
Sai da dare ya tsala sosai suka tashi taron nasu, sun ci sun sha sun ƙoshi sun yi hani'an, an cashe an yi murna sun sha sharholiya. Sai bayan sun tashi taron mafiya yawa daga cikinsu suka koma kamanninsu na matsafan dan sun ce ya fi yi musu daɗi, wasu kuma sun zauna a ainihin kamannin da suke da shi na kyawawan matasa. Queen ma bata koma kamannin tsafi ba tukuna, haka ita ma mahaifiyarta, da alama su kam ba su son wannan siffa tasu ta matsafar. Da ainihin kamanninta Queen ta bar wajen zuwa katafaren daular yin baccinta. Tana barin wajen taro ya watse, kowa ya wuce bakin aikinsa. Gidan Lion, yau dai Rimsha ta kwana a ɗakin Lion. Kuma daga Lion har Arif sun manta da ita gaba ɗaya a saman sofa. A ɓangaren Imran kuwa, bayan ya yi wanka ya shirya shirin barci ya kwanta tare da jawo wayar sai kira numban Daddyn Jelly don ya yi hira da matar tasa, amma numban ba ta shiga. Mamaki ne ya kama shi, a ransa ya yarda cewa ita ta kashe wayar. Ya san tabbas wayar tana hannunta kuma kaɗan daga aikinta yanzu kenan. Yanzu haka wani abin take shiryawa. Bai damu ba ya ajiye wayar a gefen sa ya ce zuwa anjima zai sake kiranta. Bai kai ƙarfe 10 ba barci ta yi awon gaba da shi ba tare da ya shirya ba. Can cikin barci a tsakiyar kansa ya tsinka ringing ɗin wayarsa. Dan motsa ya tare da ɗan juya kaɗan, kira ta farko ta katse, ta biyu ta sake shigowa. A hankali ya waro idanunsa yana kallon saman ɗakin. Idanun nasu sun yi jawur da su saboda barci. Miƙewa ya yi tare da salatin Annabi kafin ya ɗora da addu'ar tashi barci. A hankali ya zura hannu ya ɗauko wayar tasa ya kawo ta daidai saitin fuskarsa. Ganin da namban Daddyn Jelly ne ya sa ya ɗan washe idanunsa tare da kai kallonsa kan time da ke jikin wayar. Ƙarfe 12:30. Ɗan zaro idanu waje ya yi kafin ya yi picking call ɗin, kiran ta katse. A gaggauce ya bi kiran, bugu ɗaya ta ɗauka. Manna wayar a kunnen sa ya yi, banda sautin kukanta babu abin da yake tashi daga ta cikin wayar. Hankali a tashe ya miƙe zaune tare da yaye bargon da ya lulluɓa. Bawan Allah har da kalmomi yake wajen tambayar ta me yake faruwa, me aka yi mata. Ƙara rushe mishi da kuka mai sauti ta yi. Bai san lokacin da ya jiro ƙasa daga saman gadon ba, cikin matsanancin tashin hankali marar misaltuwa yake ƙara tambayar ta menene. Ina Daddy yake, ina su Abi, wani abu ne ya same su? Cikin kuka ta ce, "Ya Imran, ni ka zo yanzu nan, idan ka ɗan jima kaɗan mutuwa zan yi." Subhanallah, to na ji zan zo yanzu, amma menene yake faruwa, ina Daddy? Wani abu ya same su ne? Idan baki gaya min ba zan iya tuƙi ba wallahi. Hankalina ba zai kwanta ba. Ƙara sautin kukanta ta yi tana faɗin, "Kai dai ka zo yanzu mana, idan ba haka ba wallahi zan mutu. Wayyo momina, na shiga uku na, na lalace." A firgice ya fice daga ɗakin, ko kashe wayar bai yi ba, tunaninsa kuma bata ce ka mishi ya kira Abi ko zai san me yake faruwa ba. Ta riga da ta kiɗima shi sosai. A gaggauce ya fice daga ɗakin bayan ya ɗauki kiɗan, kai tsaye bakin gate ya nufa. Gateman yana zaune a bakin aikinsa. Cikin fitar ya ce ya bashi umarnin ya buɗe mishi gate. Ganin yanayin da yake ciki ya sa gateman ɗin ya yi wa Lion message akan Prof zai fita kuma ga yanayin da yake ciki. Da yake sam Lion bashi da nauyin barci, har cikin tsakiyar kansa ya ji shigowar saƙon. Sai dai kuma bai duba ba. Shi kuma Imran cikin motarsa ya wuce tare da kunna ta. Ganin Lion bai yi mishi reply ba ne ya sa gateman ɗin ya buɗe wa Imran gate. Saboda duk wanda yake tare da Lion ya san shirin shi magana ce. Kai tsaye gidan Abi ya nufa, wani mahaukacin gudu yake shararawa akan titin. Har lokacin bai katse kiran ba, ita ma bata katse ba, tana jin duk abin da yake yi. A gaggauce ya danna hancin motar cikin gidan, ya kasa karisawa parking space na gidan ma. A tsakiyar gidan ya faka motar tare da fitowa da gudu. Allah ma ya sa ya iso lafiya, kuma da yake dare ne babu motoci sosai a hanya. Da rana ne sai Allah kaɗai ya san me zai faru a irin yadda ya fito ɗin nan. Ga uban gudun da ya rinka shararawa. Kai tsaye cikin falon ya nufa, da mamakinsa sai ya ga ƙofar falon a buɗe. Ba ɓata lokaci ya afka ciki kawai. Sai haki yake yi. Wani irin burki ya ja ya tsaya turus yana ganin ikon Allah. Zaune take saman sofa tana shan ice cream. Kayan barci ne, doguwar riga zuwa gwiwarta a jikinta. A wannan daren take shan ice cream mai uban sanyi. Ta tsantsana makeup kamar ba ita ba, sai kamshi take yi. Ganin sai ya sa ta ajiye ice cream ɗin ta nufe shi da sauri tana faɗin, "Haba ya Imran, rabon da na ganka tun yaushe?" Ta kai ƙarshen magana tare da faɗawa jikinsa. Tabbas ya yarda da maganar daddynta da yake cewa idan ka biye wa Jelly, in bata kashe ka ba to za ta haukata ka. Yanzu wannan abin da ta yi mishi da ya zo da ƙarar kwana, ai da shi kenan sai dai a kwashi gawarsa. Jiyan da ya dinga sharara gudu akan hanya, ba dan Allah ya tsare ya kawo shi lafiya ba, ai da wani zancen ake yi yanzu ba nashi ba. Zuciyarsa sai harbawa da sauri-sauri take yi. Da mai ƙaramin zuciya ne bugawa zuciyar za ta yi. A kule ya ce, "Me yake faruwa kika kira ni kina kuka?" Ba ko ɗarɗar ta ce, "Kewa mana, kewarka nake yi wallahi, har ciwo zuciyata take yi min. Ka daɗe fa baka zo gidan nan ba, me na yi maka da zaka hana ni ganin fuskarka da kai kanka? Sai dai ka yi ta kira ni a waya?" Haushi kamar ya saka mata mari, amma ba komai, zai mata abin da ya fi mari zafi. Ya lura idan ba mai da ita cikakkiyar mace yi ba, ba za ta taɓa yin hankali ba. Za ta yi ba a aya zaƙinta. Ba tare da ya yi magana ba ya ɗauke ta suka nufi waje. Bata tambaye shi ina zai kai ta ba, sai ma kwanciya da ta yi a jikinsa. Kai tsaye cikin motar sai ya sanya ta a gidan gaba. Har lokacin bata tambaye shi ba, shi ma bai yi magana ba. Da gudu ya figi motar suka bar gidan suka nufi gidan Lion. Matsowa ta yi ta kwantar da kanta a saman kafaɗarsa, tana lumshe idanunta.
Ya Imran, na yi kewar ka fa sosai. Ka kai sati baka zo gida ba, kullum kuma kullum sai ka rinka cewa zaka zo, zaka zo, amma shiru. Yau dan ban san inda kake ba ne, da sai na je na same ka. Allah sarki, Da iya gaskiyarta take ƙaunarsa kamar yadda yake ƙaunarta. Bayan daɗinta shine mutum na biyu da yake cikin zuciyarta. Haba Jeli, shine zaki yi min irin wannan wasan? Idan da wani abin ya faru da ni fa, kin san a wani hali na baro gida kuwa? Kin san halin da kika jefa ni? Kin san da ya na ƙaraso gidan Baffa kuwa? Gaskiya bai kamata ki yi min haka ba. Kuma ko da sunan wasa kada ki sake yi wa wani haka. Ba iya ni kaɗai ba, kowa da kowa kada ki sake yi mishi irin wannan wasan, babu kyau. Za ki iya sanya mutum ya mutu ko ya suma, kin ji ko? Ya yi magana cikin sanyin murya. Ya san yarinta ce ke damunta, kuma ya haɗu da ƙaunarsa da take yi. Nan take ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, saɓanin ɗazun da yake jin haushinta, yake kuma jin zuciyarsa na ta farfasa kamar za ta faso. Rungumar shi sosai ta yi tare da manna mishi kiss a kuma tana faɗin, "To ya Imran, ba zan sake ba, amma kai ma dan Allah kada ka sake ƙin zuwa na ganka kaji, idan ka yi min hakan Allah zan yi kuka." Hon yayi a bakin gate ɗin gidan layin yana shafa kanta, ƙasa ƙasa ya ce, "Ba zan sake ba, yanzu ma aiki ne ya yi min yawa yasa ban zo gare ki ba, amma ba dan haka ba aiki ma kin san dole na zo wajen matata, kin san fa ina masifar ƙaunar ki, dole na kai kaina gare ki farin ciki na." Murmushi ta fara yi mishi tana turo ɗan bakinta kamar na dadinta, daidai lokacin gateman ya mangale musu gate ɗin suka shiga.
Hannunta ya kama suka shige cikin gidan, sai zuba mishi surutu da shagwaɓa take yi. Tun baya biye mata har ya fara biye mata. Suna shiga ɗaki ta sake shi ta haye gado. Kwata-kwata bata san kunyar miji ba, don ita ɗauka ma take yi da ya Imran da daɗinta ɗaya ne a haukarta da yarintarta. Tana ganin ba wani abu ba ne, komai ta yi a gaban ya Imran daidai ne. A ɓangaren gidan Akil kuwa, bayan Umaisha ta kammala waya da Afiya, ɗakin su ta koma. Kwance ta isko shi saman gado yana fuskantar sama. Kusa da shi ta zo ta zauna tana faɗin, "Ya Akil, tunanin me kake yi?" Da kallon sa kanta yayi, cike da so da ƙauna ya fara magana. "Wife, menene yake damun ki? Meye matsalar?" Zazzare masa idanu ta yi, wa'innan daradaran idanun nata na gado, wadda suka gado daga Naurat da Dr. Salman ta fara yi. Da Dr. Salman da Naurat duk ba baya ba wajen daradaran idanuwa kamar ball. Shi yasa abin ya bi familin gaba ɗaya. Da yawa daga cikinsu akwai idanun kamar za su faɗo ƙasa, musamman Jihan da Ramsha, Jeli da kuma Akila. Ita Jihan ma girman idanun nata ba a magana. Dama ita sak dadinta take kama, shi kuma sak Naurat yake. Yan kame-kame ta fara yi mishi, zuba mata nashi dara da idanun yayi yana kallon tsantsar rashin gaskiya a tare da ita. Yayi mata farin sani fiye da tunani, ya san abin da za ta iya aikata da wanda ba za ta iya ba. Sake maimaita tambayar da ya yi mata da farko yayi, "Ya Akil, babu komai fa, ba za ki gaya min ba kenan ko?" Dago idanu ta yi kamar za ta yi kuka, "Wallahi ya Akil, ba komai." A fusace ya ɗaga hannu zai mare ta na rantsewar da ta yi akan ƙarya, sai kuma ya dakata. Rai a ɓace yake ƙare mata kallo, ba ƙaramin haushi ya ji ba. Ashe akwai abin da za ta iya ɓoye mishi don kada ya sani. Ba ta san cewa duk abin da take yi yana sane da ita ba. Tun ranar da Ummu ta kira ta akan maganar kuɗin har zuwa yau ya san komai. Ya yi mata shiru ne don ya ga kuɗin ruwanta. Yana son kuma ya ga ya ta ɗauke shi. Muhimmancinsa ya kai yadda yake tunani ne ko dai da saura. Ya ji daɗi sosai lokacin da ta kafe take gaya wa Ummu
alkhairansa da kuma tabbatar mata da ba zai hana ta kuɗin ba. Hakan ya tabbatar mishi da ko a bayan idanunsa alkhairinsa da take faɗa ba kishiyarta ba. Haka zalika ya ji matuƙar daɗin shawarar da Afiya ta bata. Shi ba ɗaukar kuɗin ne damuwansa ba. No, yana son Umaisha ɗin ta fahimci dokar Allah. Sata ba abu ba ne mai kyau, kuma ya yi nasara tun da Afiya ta fahimtar da ita hakan. Ya san matar tasa sai a hankali, ga ta 'yar auta, ga ta renon maza, ga rashin kulawar uwa. Kwakwalwar ta sai a hankali, shi yasa wani lokacin yake binta da idanu kawai, yana kwatanta kwakwalwar ta tana ƙara buɗuwa ne ko jiya yau. Ba laifi tana ƙara buɗuwa sosai, musamman yanzu da Afiya take bata shawarwari da sauransu. Ga Akila na ƙara mata lecture kala-kala. Duk kuma abin da suke yi da Akila da Afiya, duk shawarar da suke bata yana ji kuma yana sani. Wani lokacin yayi dariya, wani lokacin yayi ta mamakin a ina Akila ta koyo wannan abin. Ya sa a ransa nan gaba kaɗan zai aure da Akila, nan ta san komai. Irin wannan lecture nata ko matan aure da suka shekara 5 zuwa 10 a ɗakin miji sai haka. Yau da Umaisha da Akil sun samu saɓani. Dama mace mai ƙaramin ciki babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. Hakan yasa yau ta mayarwa da Akil martani har da ce mishi ba Yahude. Kalmar ta yi mishi zafi, amma ya yi mata uzuri saboda cikinta. Yana da ilimi sosai, ya san duk wata rigima ta mai ciki, ya san me yake yi sarai. Hakan yasa sai bai kula ta sosai ba, kuma bai yi fushi ba. Sai dai fa ya ji zafin maganganun da ta gaya mishi, dan kawai ya dage sai ta gaya mishi abin da yake damunta. Yana son ji daga bakinta ne, ita kuma ta kafe akan ba komai. Ransa a ɓace ya ce mata wallahi yau ba sai gobe ba zai yi yaji, kuma ba zai dawo gidan nan ba sai bayan wata guda. A kula ta ce mishi, dan Allah ya Akil, har kar ka dawo. Ka tafi, kar ka dawo. Kai daman baka san na gaji da ganin ka a cikin gidan nan ba ne? To idan ma baka sani ba, yau na sanar da kai. Da wani idon ka kamar bol ɗin mota.
Sai ka rinka wani kallo na, to ka wuce ka tafi, kada ka sake dawowa. Tana masifar idanunta a rufe, ji yake kamar ya ɗauke ta da mari, amma ya danne, ya yi mata uzuri saboda bebinsa. Ya san duk bebinsa ne ya haddasa mata wannan masifar, saboda ma ba halinta ba ne, ko iyawa bata yi ba, amma duk da haka ya ƙudurin niyya sai ya yi maganinta. Miƙewa ya yi tare da sakkowa ƙasa daga saman gadon. Durowan kayansa ya nufa. Kaya kala biyar ya ɗauka masu kyau da tsada, kuma duka manyan kaya ne babu ƙanana. Ya zuba su a cikin wani kyakkyawar jakarsa tare da ɗauka ya fice mata daga ɗakin. Har ya fita sai sufar masifa take idanu a rufe, da alama ma bata san ya fitan ba. Sai bayan 'yan mintuna da tafiyar tasa da ta ji shiru sai ta waro idanunta waje. Ganin wayan babu kowa ne yasa ta ja guntun tsaki tare da koma ta kwanta saman gadon. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.